Ku mayar da hankali kan ci gaban jama'a, ba martani ga masu sukar gwamnati ba. Wannan shi ne kiran da Shugaba Tinubu ke yi wa gwamnonin Najeriya yayin jawabinsa a ziyarar aiki da ya kai jihar Katsina, inda shugaban na Najeriya Tinubu ya ba su shawara su mayar da hankali wajen kawo ci gaba mai ma'ana ga jama'arsu, duk kuwa da suka da ya ce suna fuskanta daga wasu da ya kira 'yan gaza gani a aikin da gwamnati ke yi. A wata ziyarar aiki da shugaban na Najeriya Tinubu ya kai jihar Katsina, ya jaddada cewa nasarori da sauye-sauye da ake iya gani su ne ainihin alamun shugabanci na gari. Ya kuma buƙaci gwamnonin da su sanya jama'a a gaba a cikin shirye-shiryensu, tare da nuna cewa aikinsu da sakamakonsa su ne za su bayyana cancantarsu. A yayin wannan ziyara, Shugaba Tinubu ya ƙaddamar da aikin titin Eastern Bypass mai nisan kilomita 24, wadda aka kammala shi cikin watanni 18 ƙarƙashin jagorancin Gwamna Dikko Umar Radda. Titin da ya haɗa da Dutsin Ma Road da titin Kano da Daura, kuma ya tike a garin 'Yan Ɗaki da ke ƙaramar hukumar Kaita. Haka kuma ya buɗe cibiyar inganta noma ta Katsina, wani babban shiri da aka ƙirƙiro domin farfaɗo da harkar noma a jihar. Shugaba Tinubu ya kuma yaba wa Gwamna Umar Radda kan bunƙasa ayyukan noma, kiwon lafiya, ilimi da kuma gine-gine, yana mai jaddada cewa an samu gagarumin ci gaba mai ma'ana a ƙasa da shekaru 2. Duk kuwa da batun ƙalubale da hare-haren 'yan bindiga da ake fuskanta a yankin, shugaban ya bayyana gamsuwarsa da yadda gwamnan ke nuna jarumta da ƙwazo wajen ci gaban jihar, inda ya ba da tabbacin gwamnatinsa za ta ci gaba da ba da goyon baya domin wanzar da zaman lafiya da ci gaba a jihar. Shugaban ya kuma bayyana cewa yunwa da talauci na daga cikin manyan barazanar da ke hana zaman lafiya da kwanciyar hankali a ƙasa, inda ya sake nanata cewa gwamnatinsa na aiki tuƙuru wajen tabbatar da wadatar abinci da ƙarfafa gwiwar masu noma amfanin gona. Shugaban ya kuma buƙaci sauran gwamnonin Najeriya da su yi koyi daga sauye-sauyen da jihar Katsina ta yi a fannin noma, yana mai cewa noma ne hanyar samun ci gaba da 'yantar da ƙasa daga dogaro da man fetur. A ƙarshen jawabinsa a wannan ziyara, Tinubu ya gode wa tsaffin gwamnonin jihar Katsina Ibrahim Shema da Aminu Bello Masari da sauran masu ruwa da tsaki a siyasar Katsina bisa goyon bayan ci gaba da suke baiwa jihar da ma maraba da suka yi masa a ziyarar da ya kai. DW Hausa, Faruk Ahmad Kafin Hausa.
DW Hausa, Hausa, Hausa.